Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'adu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ci gaba da karatu da muke a nan waje mai albarka. Yau za mu ci gaba a cikin mukaddima na biyu, kuma wannan shine darasi na biyu a cikin wannan babi da malami suna da cewa Kitabu Ummil Qawaid wa man tawat alaihi min al-aqaidi, wato littafin da ya kawo ya tattara bayanai akan abin da shafi wato akidu, ka'idoji na akida da kuma abin da ya tattaru dangane da wannan. To zan karanto iya karatun da za mu yi yau, sai kuma mu je cikin sharhin da na yi, sai mu bi shi dalla-dalla. To shi ne malam ke cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ce: yajibu lirrusulil kirami sidqu amanatun tablighuhum yahikku muhalunil kadhibu wal manhiyu ka adami tabligi ya dhakiyu yajuzu fi haqqihim kullu arad laysa muaddiyan li naqsin kal marad law lam yakunu sadiqina lalazim an yakdhiba al ilahu fi tasdiqihim is mu'jizatuhum ka qawlihi wa bar sadaqa hadha al abdu fi kulli khabar لو انتفى التبليغ أو خانوه تم أن يقلب المنهي طاعة لهم جواز الأعراض عليهم حجة وقوعها بهم تسل حكمة وقول لا إله إلا الله محمد أرسله الإله يجمع كل هذه المعاني كانت لذا علامة الإيمان وهي أفضل وجوه الذكر فاشغل بها الأمر تفز بالذكر. To wannan shine karatun da muka ji. Yanzu kuma kai tsaye za mu je a cikin bayani akan sharhin da muka yi. To wannan sharhi mun mishi suna da cewa Tahlilul Aqaidi min Kitabi Ummil Qawaid wa man tawat alaihi min al Aqaidi. To abu na farko da muka fara ji, wanda shi malam ya fara kawo mana, idan ba ku manta ba a darasinmu na baya, da yake an kuma ba a yi karatun ba, na mana ɗan refresher ne kawai wannan, wato baran yi dogon bayani akai ba, amma dai in tuna mana cewa abin da muka karanta a baya shine cewa mun koyi ka'ida na qalbul haqa'iqi batil, wato qalbul haqa'iq batil, duk wani abun da zai canza hakika to wannan abu rusasshe ne, wato shine sayruratul wajibi mustahilan awil mustahilu wajiban awil mumkin wajiba. Shine abun da yake wajibi, wato abun da kwakwalwanka la ya tasawwaru illa wujuduhu, abun da kwakwalwanka baya sawwarawa sai dai samuwan shi, sai kuma ka zo ka ce wannan abun babu shi, to in kai haka to wannan abun rusasshe ne, bara a karɓa ba. Ko kuma abun da kwakwalwanka la ya tasawwaru illa adamuhu, shine mustahil, abun da kwakwalwanka ba zai sawwara ba sai dai a ce sai dai babun shi, sai kuma kwakwalwanka ya sawwara shi ya ce akwai shi, to wannan shi ma bara a karɓa ba. To wannan mun koyi wannan ka'idan a baya, ba wai zan koma kan shi ba ne, amma dai kawai in mana ɗan refresher ne, in tuna mana abubuwan da muka koya cewa qalbul haqa'iq batil. Sai kuma mun koyi cewa al'alamu mutagayyir wa kullu mutagayyirin hadith, cewa duniyan nan yana caccanzawa, to duk wani abun da yake karɓan canji kuma yana iya canzawa, to hadith fararre ne. To mun kuma koyi cewa wa kullu hadith la budda lahu min muhdith, to duk abun da yake fararre kuma babu makawa dole akwai wanda ya fara shi. To shine muka ce wato kenan duniyan nan Allah ne fara ta kenan, tunda duniyan yana caccanzawa, duk mai canzawa kuma fararre ne, to lallai ashe akwai wanda ya fare ta kuma shine Allah madaukakin sarki. Muka ce kuma la tarjiha bi ghairi murajjih, in wato ba a samun rinjaye dole sai an samu wanda ya rinjaye. Don haka in dama ka ce duniyan nan babu shi, to wa ya samar da shi? In dama ka ce babu, yana nan adam ne, to ai ba zai yi kuma ya samu ba sai an samu abin da ya rinjaye. A lokacin da yake babu in nan, to da kasantuwan shi a babu da kuma kasantuwan shi ya zama ya faru, duk daidai wa daida suke. To kafin nan a samu ɗaya ya fi ɗaya fifiko, dole sai an samu wani external factor da zai shigo ya tasiri. To shine kuma muka ce Allah ne kuma ya yi wannan, Allah ne sa ikon shi kuma duniyan ya kasance. To shine muka ce kuma at-tarjihu bi ghairi murajjihun batil, In ka ce an samu rinjaye akan wani abu ba tare da kuma an samu wanda ya yi wannan rinjayen ba, ba tare da an samu wani factor ba, to wannan shi ma abu ne wanda yake rusasshe, ba za a karɓa ba. To sai kuma muka ƙara cewa al'aradu ajramuha mutalazimani la yanfakku abadan, wato dukkanin siffofi da kuma jikkunansu tare suke tafiya, ba sa rabuwa. Haka idan siffan abu fararre ne, to shi ma in abu yana caccanzawa, kaga siffan shi canzuwa ne kenan, fararre ne kenan. To ashe abun shi ma fararre ne har yanzu. To mun yi bayani kuma akan addauru wa tasalsulu kilahuma batil. Wa mun yi bayani sosai akan addaur, sai a koma aje a saurara. Muka ce shine abu ya dinga kewayawa a waje ɗaya, ko kuma al-tasalsul shine a ce abu ya zama istimraru shay ila nihayata lahu, abu ya dinga tafiya ba shi da iyaka. To duk wannan abu ne wanda yake rusasshe. Haka in ka ɗauka kuma ka ce duniyan nan ai, in ka ɗauki duniya ka sa mishi cewa daur wato kaza ne, ko kuma ka sa mishi tasalsul, shine in ka ce duniyan wato shine yayi abin da ya yi shi, wannan ya zama daur kenan. To kaga za a dinga kewayawa a waje ɗaya ne. Ko kuma in ka ce tasalsul, a'a, akwai abin da yayi duniyan, shi ma wancan abun akwai abin da yayi shi, shi ma wancan abun akwai abin da yayi shi. To kaga babu iyaka kenan, da duniyan bai samu ba kenan. Haka duk abin da aka mishi daur ko kuma mishi tasalsul, to abun ba zai samu ba, kamar ana ce maka ne kawai abun is impossible. Shi yasa malamai suke cewa, malamai masu amfani da hankali suka ce ad-daur wa tasalsul batil. Sai kuma mun ji cewa min mawaqifil uqul istihalatu dauri wa tasalsul, cewa daga cikin abubuwa wanda hankali ya tsaya akai shine ba zai yiwu a samu daur da kuma at-tasalsul kuma ya ba da natija ba, ya ba da sakamako ba, ba zai yiwu ba. To karatunmu na yau mun fara da jin abin da malam yake cewa, ya ce yajibu lirrusulil kirami sidku amanatun tablighuhum yahikku. To wannan shine baitin shi na farko, baitin da muka fara karantawa, cewa yajibu, ya wajaba. Wannan yajibun ba yajibu na shari'a ba, a yajibu na hankali. Wato ya wajaba ga manzanni masu girma as-sidku, gaskiya, da kuma amana, amanatun, haka kuma amana, tablighuhum yahikku, haka kuma su isar da saƙon da aka turo su da shi. To wannan abu ne wanda yake yajibu a kansu. Wato kwakwalwanka la ya tasawwaru illa wujuduhu, wato kwakwalwanka ba zai iya sawwara wani abu ba face samuwan shi. Wato kenan kwakwalwanka bai kamata a ce kwakwalwanka ya sawwara maka wani abu akan manzo ba face gaskiya, cewa mai gaskiya ne, ba zai yi ƙarya ba. Haka kuma kwakwalwanka bai kamata ya sawwara maka wani abu akan manzo ba face mai amana ne, ba zai ci amana ba. Sa'an nan kuma kwakwalwanka bai kamata ya sawwara maka wani abu ba face a ce wannan manzon ya isar da saƙon da aka turo shi, bai ɓoye wani abu ba. In har kwakwalwanka ya baka ɗaya da saɓani ɗaya daga cikin abubuwa guda uku, to kwakwalwanka ya zama cewa tana da akwai rashin lafiya a cikin kwakwalwan mutum. Shi za ka ce yajibu, wannan ba wai yajibu na yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu ba, a'a, yajibu na hankali shine ma la yatasawwaru al-aqlu illa wujuduhu, shine abin da kwakwalwanka baya sawwarawa sai dai samuwan shi kawai. Ba da kwakwalwanka ya sawwara maka rashin samuwan shi, sai dai sawwara maka samuwan shi. Kaman a ce maka uba ya girmi ɗan shi, kwakwalwanka baya sawwara maka cewa ɗa ya girmi uba, bai taɓa yi ka samu na cikin kwakwalwanka ba, sai da ce uba ya girmi ɗan shi. To kamar yadda kake ji haka a can, to haka ma ya kamata ka ji a nan. To shine muka ce da cewa alwajibu, don haka abin da yake wajibi wanda ƙwaƙwalwa baya sawwara saɓanin shi fi haƙƙin rusul, akan haƙƙin annabawa alaihim salatu wassalam, shine salasatu ashe abubuwa guda uku. Na farko as-sidqu, gaskiya, cewa annahum sadiquna fi kulli ma yukhbiruna bihi an rabbihim subhanahu wa ta'ala, cewa su masu gaskiya ne akan duk abin da suke ba da labari daga wajen ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Wala yutasawwaru minhum al-khata fi dhalika, kuma ba a suranta musu suna yin kuskure a cikin wannan, sahawan wala khat'an wala amdan, wato sawa'an ko ta hanyar rafkanuwa ko kuma ta hanyar ka ce kuskure ko kuma ta hanyar maganganci, ba zai yiwu ba. In dai a wajen ba da labarin abin da Allah ya gaya musu ne, to ba sa yin kuskure a wannan, gaskiya kuma suke faɗi. Sai na biyu, shi yasa kan ake cewa daga cikin hakkinka, daga cikin hakkin annabi akan ka shine wa tasdiquhu fi ma akhbara, Cewa dole ka gaskata annabi cikin abin da ya ba da labari. To abu na biyu shine al'amana, shine amana. Wahiyal ismatu, wato shine wannan isma, wato wannan ma'asumanci da ake cewa annabawa. Wal hifzu, da kuma kariyan da suke da shi. Wal muttasafu biha, to duk wanda kuma aka bashi wannan siffan, to tamna'uhu min irtikabil fujur, za ka samu cewa shi kuma ba zai yi abin da yake hani akai ba. Shi yasa annabawa ba sa yin laifi. Babu yanda za a yi annabi yayi haramun ko kuma annabi yayi abin da yake makaruhi, ba zai yiwu ba. Saboda wannan amana ɗin, ba zai yiwu annabi ya ce a yi kaza shi kuma ya koma ya je wani abu daban ba. Za mu zo mu ji karin bayani masu yawa akan wannan insha Allah. Sai kuma at-tabligh, shine ai ma umiru bi tablighihi lil khalqi, shine wato abin da aka ba su umurni su isar ma bayin Allah, to wannan shi ma dole su isar da shi. Annabawa ba sa ɓoye komi, ba sa yin alkitman. Don haka akwai wasu siffofin kuma da suke tafarru'i akan wa'innan, da suke fitowa a ƙarƙashin wannan siffan da kuka ji yanzu guda ukun nan. To malamai suna ƙarawa da cewa ana dole a samu sifa na alfatana. Wato alfatana shine siffa wanda yake na azzaka wal qudratul fa'ikatu ala hallil mashakil wal ilaj lil umuri wa ma ila zalika. Shine wato aka ga annabi dole ya zama mutum ne mai kaifin hankali da wayo wanda Allah ya bashi, wanda ya sha sauran, wanda ya wuce sauran na sauran mutane, saboda shine ake kawo mishi matsaloli, ya zai warware matsaloli, ya zai ba da waraka zuwa ga al'amura masu yawa. Don haka in har shine ma har ma nake cewa a nan na ce fa huwa ajdaru inda nabiyyi ala ghairihi. Haka annabi ya fi dacewa ai a ce shine ya fi kowa cikan hankali da ƙwaƙwalwa da wayo da zalaka da sauransu sama da wani shi. Me yasa? Saboda ai an samu ma a cikin wasu daga cikin mutane akan samu wanda za ka ga in za a ce maka yanzu wannan shugaba ne, shugaban wasu ne, to sai a bashi ilimi, a bashi wani abu na wato na wayo da sauransu, ko kaifin ƙwaƙwalwa ko kuma kaifin hankali. To amin babi aula a cewa annabi ne aka ba da wannan. Baka ga labarin da annabi ya bayar a cikin Alkur'ani, labarin da Allah yake faɗa cikin Alkur'ani, Allah yake cewa wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Da banu Isra'ila suka nemi a zaɓa musu shugaba za su je su yi jihadi, Allah sai ya ce to yanzu kam Allah ya naɗa muku Talut a matsayin shugabanku. Qalu suka ce anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Suka dai fara kawo complain ya za a bashi mulki bayan mun fi cancanta, shi bai da kuɗi da sauransu. Qala Allah ya ce inna Allaha astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. To ga muhallu shahid ɗin nan. Allah ya ce wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Allah ya ce ya bashi yalwa, ya bashi buɗi a wajen ilimi da kuma wajen ƙarfi. Kaga kenan in har za a iya samu a ce sarki wanda yake malik za a wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. To kaga in har za a iya ba ma sarki daga cikin sarakuna a bashi ilimi da kuma wato kaifin ƙwaƙwalwa da hankali, amin babi aula ya zama cewa annabi ne zai fi cancanta da wannan sifa ɗin. To shi yasa a nan ake ce, sai yasa malamai suka ƙara da cewa dole annabi yana da alfatana, wato shine sifatul fatana, sifatul fatana. To sai kuma na gaba wannan shi mun faɗa ɗan ɗazu, amma sun ƙara fitar da shi, suke cewa shi da kuma wannan al-isma'in, ay min kulli ma yamna'uhum min at-tablighi. Wato annabawa ana ba su kariya daga duk wani abin da zai hana su daga isar da sako, wa muktadan nubuwa, da kuma duk wani abin da zai iya hana su zuwa ga ida wannan annabta in, to ana ba su kariya daga gare shi. To sai abu na gaba, a wasu 'yan matsaloli da za mu faɗa dangane da ainihin wato as-sidqu inna. To wannan as-sidqun da muka faɗa in cewa annabawa suna da gaskiya, to wani zai iya kawo maka ɗan iskali ya ce maka to ya zaka yi da maganan, ya zaka yi da matsala da ya zo akan ta'abirun nakhal, Wato yin kilili ma dabino. Don an samu hadisi daga Anas radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annabi wani rana marra bi qaumin yulakkahuna, wani rana ya wuce wasu mutane suna yin kilili ma dabinon su, sai ya ce musu law lam taf'alu la salaha, ya ce ai inda ba ku yi wannan kililin ba ma to ai da zai nuna, da ba sai kun yi ba. Kaman wani propagation kenan ko pollination da suke yi, wato shine a yi aure ma dabino saboda a ɗauko huren namiji a sa wa mace, kamar 'ya'yan halittan su kenan a sa wa mace saboda ta samu ta haihu. To shikenan, fakaraja shisan, sai aka wayi gari sai ba su haihu ba, sai ba su yi wannan kililin ba, sai ba su haihu ba. Famarra bihim, sai ya ƙara wucewa wani rana, faƙala, sai ce musu mali nakhlikum, ya ce me ya samu dabinan ku? Qalu, suka ce kulta kaza wa kaza, ai kika ce kar mu yi ko da ba sai sun haihu ba. Annabi sai ya ce antum a'lamu bi amri dunyakum, ko kuma antum a'lamu bi umuri dunyakum, ai ku kun fi sanin al'amuran addinin ku. Wannan hadisin yana cikin Sahih Muslim a cikin Kitabul Fada'ili, babu wujubi imtisali ma qalahu shar'an duna ma dhakarahu sallallahu alaihi wasallam min ma'aishid dunya. Ya kawo shi kuma cikin babin da yake nuna wajabcin bin abun da annabi ya faɗa in dai abun nan a babin shari'a ne, ba abun da ya ambata a babin rayuwar duniya ba, ala sabilin ra'ayi, wanda kuma ya faɗa kawai a bisa ra'ayin shi. To abin da ya cikin wannan hadisin, fama warada fi hadisi ta'birin nakhl. To wannan magana da ya cikin wannan hadisin, wani zai ce to yanzu kenan annabi ya yi kuskure kenan, ya faɗi abin da ba haka ba kenan. To shine sai a bashi ansa da cewa fama warada fi hadha hadis laysa min jihati al-balag anillahi ta'ala qat'an, ba wai ya zo yana isar da abin da ya zo mishi daga wajen Ubangiji kai tsaye ba ne. Inna ma huwa ijtihad fi umurin adiyya, amma wannan yayi ijtihadi ne, yayi wani ƙoƙarin shi ne a al'amari na wanda yake na al'ada. Walakin al-hadis ta'allaka bi shar'i, amma kuma hadisin yana da alaka da shari'a. Haka wannan hadisin za mu yi murna da farin ciki da wannan hadisin ne saboda yana alaka da shari'a kai tsaye. Min haisu inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ahala fil adiyat alal khibra, ta yadda annabi sai ya juya mana duk wani abu na wanda yake na al'ada ne zalla, annabi sai ya mayar mana da shi kan experience da kuma experiment da kuma gwaji albashariya wanda dan adam yake yi, al-mukhtassatu allati tu'rafu min jihati tajriba, wanda ake gane shi ta hanyar tajriba wal ada da kuma ada, ta hanyar ake gane ta hanyar yau da gobe, experiment da ake yi, la min jihati wahayi, ba ta ɓangaren wahayi ba. Wato wannan hadisin wani umda ne, wannan hadisin wani jigo ne a usulul fiqh, cewa duk wani abun da yake da alaka da al'ada, wani abun da yake da alaka da experience ne yake samar da shi, da yau da gobe ne yake kawo shi. To yanzu wannan ba a komawa zuwa ga shari'a, a'a, ana komawa ne zuwa ga tajriba, zuwa ga abin da yake nuni a kai. Misali kamar magani, misali kaga kamar magani yanzu baka komawa zuwa ga shari'a kai tsaye, a'a, an fi komawa ne zuwa ga al'ada, saboda abu ne wanda ke da alaka da tajriba da abin da ake gwadawa yau da gobe. To ta hanyar wannan hadisi muka gano wannan. Ashe duk wani abin da ke da alaka da al'ada ana komawa ne zuwa ga kan tajriba da kuma al'ada. Don haka hadisin yana da alaka da shari'a, amma ba wai yana magana akan isar da wani sako ne na balak ba. Inda ce isar da sako ne wanda ke daga wajen Ubangiji, to da ba a yi kuskure ba. Don haka fa hadal hadis, wannan hadisin aslun ne min usuli shari'a, wani asali daga cikin usul, daga cikin asali na shari'a. Wa hiya annaha mayyazat ash-shar'i min al-adi, cewa wannan hadisin ya raba mana tsakanin shari'a da kuma al'ada. Wa ahalat alal adi, sai kuma ya nuna mana cewa in abu ya zo na al'ada mu mai da shi kan al'ada, wato abubuwan da muke yau da gobe kenan. Wa min thumma shari'atu, to daga nan kuma da wa min thumma shari'atu, daga nan kuma muka gane cewa hiyal muhaimina bi halatil muslimina alal al'ada. To muka gane cewa ashe shari'an shine ya maida mu kuma kan al'ada, ba al'adan ne ya maida mu akan shari'a ba, a'a, ashe shari'an dai shine yake yin hukunci akan komi namu. Tunda annabi ne ya ce antum a'lamu bi amri dunyakum, kaga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya maida mu kan al'amarin duniya, In dai abu na duniya ne, ta hanyar duniya ake gane shi, to sai mai da mu cewa eh, to mu je mu yi duk abin da za mu yi akan wannan, mu gano kayan mu mu da kanmu. To kaga wannan yana cewa kenan ashe shari'an shi ya mana hukunci, ya kai mu zuwa ga wancan layin. To kaga wannan shine ake cewa kuma al-masalihul mursala kenan, da kuma al-wasa'il ila al-wajibati wal idara. Haka wannan shine tambihin da nake son mana akan wannan wajen kenan. To sai kuma masail na maganan amana. To amana, wasu sun ce amana shine hifzu jami'il jawarihi zahira wal batina, shine kiyaye dukkanin gabbai na bayyane da kuma na ɓoye, minat talabbusi bi manhiyin anhu, minat talabbusi bi manhiyin anhu, wajen ba za su shiga cikin abin da aka haramta ba, abin da aka hana ba. Wannan hanin taharim ne au karaha, hani ne na cewa abu wanda yake haramun ne kuma abin da yake makaruhi. Idan an ce haramun, shine abin da idan mutum ya yi, yu'akabu fa'iluhu wa lam yu'akabu fa'iluhu wa yuthabu tarikuhu, wanda ya aikata za a bashi zunubi, wanda ya bari kuma za a bashi lada. In an ce karaha kuma makaruhi, shine yuthabu tarikuhu wa lam yu'akab fa'iluhu, wato wanda ya bari za a bashi lada, amma kuma wanda yi ba za a mishi komi ba. To annabawa duk ba sa yin wannan, ba sa yin haramun kuma ba sa yin makaruhi. To wa min al-jadir bizikri huna, abin da ya kamata mu ambata a nan wajen shine anna fi'lan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lima yukrahu shar'an ka an yashraba min famil kirba fa huwa litashri'i. Wani lokaci an samu wani hadisi da annabi ya hana a sha ruwa a tsaye, ko kuma ya hana a sha ruwa daga bakin buta. Annabi ya hana wannan. To amma kuma sai aka samu cewa shi kuma wani rana ya sha. To sai malamai suke cewa a irin wannan yanayin annabi ya yi haka ne fa huwa littashri'i, a babin shari'a ne ya yi wannan. Wa huwa fi haqqina makruh, a wajenmu makaruhi ne, amma a wajen shi a lokacin da yake yin wannan abun ba makaruhi ba ne. Me yasa? Lakin bayanu dhalika fi haqqin nabi sallam wajibun wa kurbatun yuthabu alaiha. A'a, shi a lokacin da yake yin wancan abun yana yin wani abu ne wanda yake wajibi a gare shi, kuma kusanci ne yake nema a wajen Allah, kuma za a bashi lada a kai. Walaysa makaruhan, ba makaruhi ba ne. Me yasa? Li'annahu li bayani hukmin shar'iyyin, saboda yana so ne ya mana wani bayani na hukunci na shari'a. Wato yana so ne ya gaya mana cewa wancan hanin da aka yi na cewa kar a sha ruwa daga famil kirba, daga bakin buta kai tsaye, wato hani ne wanda yake na karhanci ne ba na haramci ba. To amma ya mu gane haka? Sai in har shi an ga cewa ya hana, sai gashi kuma sai zo yayi, sai gane cewa okay, ashe wancan hanin ba na haramci ba ne, hani ne na karhanci. To kaga kenan a lokacin da shi yake yi, yana yin wani abu ne wanda yake littashri, saboda nuna mana shari'a ne ya koya mana. To shi a wajen shi kaga yana yin imtisal ne don mu gani mu gane cewa ashe wancan hanin na karhanci ne ba na taharim ba. Faqad ja'a an-nahyu an shurbi min famil kirba wa shariba alaihi salatu wassalam min famil kirba li bayani anna an-nahya ala al-karaha la ala tahrim, don ya mana bayani cewa wannan hanin akan karhanci ne ba kuma akan at-tahrim, haramci ba. Shine ma a cikin Marakis Sa'ud yayi mana jam'in wannan maganan, yake cewa, ya ce wa rubbama yaf'alu lil makruhi mubayyinan annahu litanzihi fasara fi janibihi min al kurab kan nahyi an yushraba min famil kirab. Yace wa rubbama yaf'alu lil makruhi, ya ce wani lokaci zaka ga annabi zai aikata wani abu na makaruhi, mubayyinan annahu litanzihi, don ya maka bayani cewa wannan hanin da aka yi in karaha ne tanzihiyya, wato karaha ne na tanzih ba na tahrim ba, wato karhanci ne wanda bai kai haramci ba. Don ya maka wannan bayanin ne sai ya maka wancan don ka gane haka. Fasara fi janibihi min al-kurab, haka shi a wajen shi kaga ya zama kaman da'a kenan yake yi. Kan nahayi an yushraba min famil kirab, kamar yadda yi nahayi cewa kar a sha daga bakin buta, shi kuma aka ga ya sha, Domin ya mana bayanin cewa hanin da aka yi nan ba na haramci ba ne, a'a, hani ne na karhanci wanda yake littanzih. Da fatan an gane wannan. To sai kuma masail dangane da amana. To har yanzu a cikin Jam'ul Jawami har yanzu sun ƙara cewa wa fi'luhu gairu Muharram, wa fi'luhu gairu muharramin lil ismati wa gairu makruhin lin nudrati. Wannan cikin Jam'ul Jawami kenan. Kawai ƙarin bayani kamar da muka faɗa cewa duk wani aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi to gairu muharramin lil ismati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa yin haramun ba saboda isma, saboda an ba su wannan kariya, an ba su wannan katanga. Wa gairu makruhin lil nudrati, Annabi kuma har yanzu ba zai yi makaruhi ba lin nudra, saboda an samu cewa ai a cikin bayin Allah salihai ma wa'inda ba annabawa ba ba sa yin makaruhi sai ɗan kaɗan. Yanzu akwai bawan Allahn da ba za ka taɓa ganin ya yi makaruhi, wataƙila a shekara ma ya yi sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku a shekara. Wani kuma ma a wata wataƙila ya yi makaruhi sau ɗaya. To idan har a cikin bayin Allah ma akan samu wanda ba sa yin makaruhi sai nadir, sai lokaci ɗan kaɗan a cikin rayuwansu, ai min babi aula a ce annabawa ba za su yi makaruhi ba. Shi yasa aka ce wancan da kaga suka yi ba sun yi ne a babin cewa makaruhi suka yi ba, a'a, sun yi ne a babin suna koya maka shari'a ne, cewa wancan hanin da aka yi fa ba hani ne littaharim ba, hani ne lil makaruhi. Amma ya ka gane? Sai in sun aikata abin da suka ce kar a yi, sai a gane cewa okay, ashe hanin bai kai na haramci ba, hani ne kawai na karhanci. Li'anna man huwa yawa, wannan shine bayanin da na yi cewa akan samu wanda yake ƙasa da annabi ma zai yi wani abun da ba sa ma yin makaruhi, ballanta sukan yi makaruhi nadir ne. Domin babu aula kuma a ce annabawa su ne ba su aikata makaruhi ba kenan gabaki ɗaya. To ya kamata gaskiya mu yi bayani akan aksam fi'ilun nabi, tunda mun kawo mun ɗauko wannan bayani in ya kamata mu yi bayani akan aksam fi'ilun nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaya ne ayyukan annabi suke, rabe-raben ayyukan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya don in ba haka ba mutum ba zai taɓa gane wannan abubuwan yadda suke ba, amma gara tunda mun yi wannan bayanin mu kawo shi. To na farko dai mu gane akwai ma fa'alahu tashri'an li ummatihi, akwai abin da annabi zai yi tashri'an ne li ummatihi, yayi ne wajen don ya shar'anta ma al'umman shi yin wannan abu. To irin wannan yajibu ittiba'uhu fihi, to irin wannan abun, irin wannan aikin to ya wajaba a bi shi a ciki. Kamar da ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, kaga wannan tashri'an ne li ummatihi, to wannan kowa zai bi shi a cikin nan. Aiki na biyu shine ma fa'alahu jibillatan, abin da annabi yake yi a babin halitta na ɗabi'an shi na ɗan adam. To wannan falaysa bi mashru'in, wannan ba a shar'anta maka bi shi a ciki ba. A kalubsihi lirda'i wal izari, kaman lokacin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan saka zani da kuma mayafi. To kaga yanzu bai zama maka sunna kai kuma ka saka zani da kuma mayafi ba, bai zama sunna ba. Ko kuma a ce bacci in general, kowa ma yana yin bacci. Dabi ɗin da ake gane wannan shine dabituhu shine fa'alaha qabla al-bi'sati wa ba'dahu wa ma adafa ilaiha shay. A wani abin da annabi yake yi gabanin a turo shi a matsayin shi na annabi, kuma ya zo yana yi bayan an turo shi a matsayin shi na annabi, kuma bai jingina mana abun komai na shari'a ba, to wannan abu ne kawai wanda yake yin shi jibillatan. To wannan ba a ɗora maka cewa kai ma sai ka yi ba, wannan bai zama sai ka yi shi ba, ba a ɗora maka wannan ba. Kuma za ka samu cewa galibi irin wannan wa'innan wannan aikin da shi da sauran kafirai ma a garin Makka, za ka samu cewa duk suna yin irin shi. Shine wani malamin mu ya je yana lecture a wata ƙasa lokacin na ko a Faransa ne, sai ya saka suit, to ya saka irin suit haka kaya, babban malami ne, ya saka suit, bai saka kaya da ya saba sawa na rawani da babbar rigan shi da sauransu ba. Sai wani daga cikin audience masu sauraro sai ya tambaya ya ce mishi kaifa kana libasun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wani irin kaya ne manzon Allah yake sawa?
Wato yana nuna cewa kamar malamin bai koyi da sunna ba kenan. Sai ya ce mishi kana yalbasu ma kana yalbasu Abu Jahal. Ya ce ya kasance yana saka irin abun da Abu Jahal ne yake sawa. To kaga wancan in sai ya shiru, sai gane cewa okay, ashe fa abin da yake so ya faɗa nan wajen ba zai yi aiki, malamin ya fi shi gaskiya. Don Abu Jahal lokacin irin kanan da muke sawa irin shi ma ke sawa. Yana cewa wannan abu ne wanda suke yin shi jibillatan ne kenan. To sai kuma ma taraddada baina jibillatin wa ibada. Akwai kuma aikin da yake taraddudi, yake kai komo tsakanin jibilla da kuma ibada. Shine aikin da ya sarƙafe da aikin ibada. Aikin gashi nan dai aiki ne wanda ana yin shi jibillatan kuma ana yin shi ibada. Fal jumhur, to jumhurin malamai sai suke cewa wannan aikin ala annahu jibilli, wannan abu ne wanda yake na jibilla, li'annahu huwa al-asl, saboda shine dama asali cewa kowane aiki dama jibilla ne. Amma a cikin Shafi'iyya, Imam Shafi'i yana ganin cewa a'a, ibada ne. Misali shine karrukubi fi halil Hajj, kaman hawan dokin da annabi, hawan rakumin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a lokacin aikin hajji. Annabi aikin hajji shakar rakumi ne. Shin da ya hawa rakumin nan yake aikin hajji, yanzu hawan rakumin nan da ya hau ne a babin kawai jibilla, abu ne wanda yake na ɗan adam kawai zai yi, ko kuma a babin al'ada, tunda ya gwamu da ibada? To shine sai ake saɓani. In ka ce a babin al'ada ne yayi, to babu komi. In ka yi aikin hajji sai ka yi aikin hajji yadda ya sauwaka maka, shikenan. Amma ka ce yayi ne a babin ibada, to shikenan, in ka je aikin hajji sai ka nemi rakumi kai ma sai ka hau, to sai a ƙirga shi a matsayin sunna kenan. Sai zama daga cikin sunan aikin hajji akwai in ka hau rakumi ladan shafi wanda bai hau rakumi ba, ko kuma wanda ya hau abun hawa ladan shafi wanda bai hau abun hawa ba. To wannan shine fa'idan magana da nake so mu gane. To sai kuma ma fa'alahu ka wazifatin min waza'ifihi, sai kuma wani abun da Annabi sallallahu ya aikata amma yayi ne a matsayin aiki daga cikin ayyukan shi. To wannan suka ce yushra'u liman kana fi tilkal wazifa wala yushra'u li ghairihi. To wannan ana shar'anta ma wanda ya kasance yake irin wancan lokacin nashi da kuma yake irin wannan aikin nashi. Misali kaman kal imama, kaman rawani suke kawowa, kal imama kaman shugabanci lokacin da yayi, wal qada da kuma hukunce hukuncen da yayi, wattikazal katam da kuma ya riki zobe saboda yana yin stamp da shi da sauransu. To in ya dace da irin wannan wancan lokacin, to mutum shi ma sai yayi, shi ma sai wannan stamping din. Amma kaga a yanzu ba za ka riki zobe ka yi stamp da shi ba, haka ba za ka yi koyi da shi a irin zamanin mu na yanzu, sai dai ka ɗauki normal stamp ka yi stamping ɗinka da shi wanda ake yi. To sai kuma ma fa'alahu ukubatan li ghairihi, sai kuma abin da annabi yayi ukubatan li ghairihi, saboda a matsayin horo ma wani. To wannan suka ce la yuktada bihi fi misli hadha, ba za ka yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin irin wannan ba. Me yasa? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, saboda shi yana da wannan daman, amma kuma kai baka da shi, kai sai dai ka tsaya a haddi na shari'a. To sai kuma mahtassa bihi, abin da shari'a ya keɓance annabi sallallahu alaihi wasallam da shi shi kadai, wa huwa salasatu aqsam. Wannan ya kasu kashi uku. Akwai wajibun alaihi, akwai abin da shari'a ya sa wa annabi sallallahu alaihi wasallam dole sai yayi. To duk abin da aka ce dole ne akan annabi, to ya zama sunna ne kuma ma al'umman shi, yusannu li ummatihi, kasiwak, kamar yin aswaki, shi a wajen shi dole ne, mu kuma a wajen mu sunna ne. Shi yasa a wajen yin alwala misali, yana daga cikin abin nan ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashukka ala ummati la amartukum bisiwaki inda kulli wudu, a waje inda kulli salah. Da ba domin karin takura ma al'ummata ba, da nace su dinga yin aswaki a wajen kowane alwala kuma a wajen kowane sallah. To shi yasa wajen malaman mu suke kawo da cewa a wajen malaman mu aswaki a wajen alwala kaga ma mustahabbi ne, bai ma kai ma girman ma mustahabbi ne. Haka dai ya daga cikin dai layin da sunna wanda suke cewa amma fada'iduhu fa ashrun tuskaru taswikuhu thumma al-makanu tahiru. To ka gani, taswikuhu wato yin aswaki, sai kuma a samu waje mai tsarki. Wa qiyamul layl, qiyamul layl a wajen Annabi sallam wajibi ne, mu kuma a wajen mu sunna ne. Wa qada'u dainil mu'sir, haka kuma biyan bashin wanda yake bai da shi lokacin musulunci ta samu ƙarfi a wajen Annabi sallam, wannan wajibi ne, mu kuma a wajen mu sunna ne. To sai kuma abin da yake haramun alaihi, abin da yake haram ne annabi ya aikata. To duk abin da yake haramun akan annabi ya aikata, to mu kuma yundabu li ummati, to mu kuma mustahabbi ne a wajen mu.
Kar mu aikata. Wato abin da yake haramun ne ba zai yi ba, to mu kuma mustahabbi ne mu kuma kada mu yi. Shine kal akli muttaki'an. Shi a wajen shi al aklu muttaki'an, cin abinci yana kishingide haram ne a wajen shi, baya ba zai yi ba. To mu kuma a wajen mu mustahabbi ne kada mu yi wannan. Shi a wajen shi muqaratul awsak, wato mu cuɗanya da datti, haramun ne a wajen shi, to mu kuma mustahabbi ne a wajen mu. Musamman kuma ga ɗalibin ilimi, shi kuma wannan ya ma fi zama ainihin wato ya fi zama aula. In dai mutum ɗalibin ilimi ne, to ba a son a ga cewa yana barin mazhar in shi, yana barin fitowan shi a yamutse. Ba a son a ga ɗalibin ilimi a cikin datti, mutum bai yi asuwaki ba, gashi cikin datti ko bakin shi na wari ko kaza, ba a son ɗalibin ilimi da wannan. Shi yasa ma suke cewa wal ulama yundabu husnu zayyi, cewa malamai ai ana son su su zama cewa suna yin kwalliya, suna fitowa fita wanda yake mai kyau, don an samu wannan sunnan daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To sai kuma abin da yake mubahun ne a gare shi, abin da yake ya halatta shi yayi. To duk abin da yake mubahun ne a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kuma fa yahrumu li ummati, to kuma haramun ne ma al'ummar shi kuma su yi. Kaman auren mata sama da huɗu, wannan Allah ya bashi wannan daman, khususiyan shi ne, ya halatta ne a wajen shi, to mu haramun ne mu kuma a wajen mu a lokaci ɗaya. Da kuma yin aure ba tare da waliyi ba, shi ya halatta ne a wajen shi, to mu kuma haramun ne a wajen mu. To ya kamata gaskiya mu gane waɗannan abubuwan. A wannan kuma nake ganin zan tsaya a nan, zan ci gaba da ina ga za mu tsaya a nan, sai mu tashi akan at-tabligh insha Allah. Ko kuma nake ga mu yi at-tabligh in ya so, ina ga mu yi at-tabligh. At-tabligh shine annabawa isar da saƙon da Allah ya ba su. Allah yana cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu yasimuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawmal kafirin. Cewa Allah yake cewa ya kai wannan manzo, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar maka daga wajen Ubangijinka. Wa in lam taf'al, idan baka aikata haka ba, fama ballagta risalata, to lalle baka isar da saƙon da Ubangijinka, baka isar da saƙon Ubangijinka ba. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane a wajen isar da wannan sako in. Inna Allaha la yahdi al-qawmal kafirin. Kuma annabi akwai kalmar shi wanda take shahararriya da yake cewa, yake ga wa babban shi Abu Talib, ya ammi law wada ushamsa ko law wada ushamsa fi yamini wal kamara fi yasari ala an atruka hadha al-amra hatta yazharahu Allah aw ahlaka fihi ma taraktuhu. Yake cewa inda za a sa wato rana da wata ɗaya a hannun daman shi ɗaya a hannun hagun shi akan ya bar wannan al'amarin, ba zai bari ba har sai ya ga ƙarshen shi. Don haka dai ya nuna cewa kenan ashe at-tabligh dole ne, abu ne wanda yake wajib ga annabawa su isar da saƙon su. Kuma a ƙarshen al'amari annabi ya ce, a ƙarshe annabi bayan an yi hajjatul wada, annabi ya ce Allahumma, ya ce Allahumma hal ballagt, ya ce na isar, ya ce Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad, ya ce Allah ka shaida, Allah ka shaida, Allah ka shaida, na isar da duk abin da aka ce in faɗa na faɗa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Don haka kenan ashe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon shi, haka kuskure ne a ji musulmi yana cewa annabi ya ɓoye wasu mutane kaɗan a ɗaki ko kuma a wani waje ya ba su risala ba tare da sauran mutane ba, ko a ce annabi ya keɓe wasu ya ba su wani sako na musamman ya hana wasu. Wannan in dai sako ne da yake da alaka da al'umma na asira, to babu abun da annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ma al'umma ba. Babban sako shine alqur'ani. To kuma alqur'ani nan an karantar da shi kuma ya zo mana ne mutawatiran, ya zo mana ta hanya wanda yake mutawatir, hanya wanda yake mai yawa daga gungun jama'a, kowa ya ji. Babu kuma saƙon da ya wuce na alqur'ani. To ballantana kuma abin da yake faɗi na hadisi wanda ake gaya ma kusan kowa ma, kowa ma yana ma ji. Don haka Nabi sallam ya isar da sako ma al'umman shi gaba ɗaya, bai keɓe wasu ba, bai bambance ba, kowa an faɗa.
Kuma sahabbai sun ji kuma sun nakalto mana. Shi yasa ma yake cewa falyuballighul shahidal ga'iba ko falyuballighul hadira al ga'ib, wato wanda yake nan ya je ya isar ma wanda baya nan. At-tabligh kenan, wajibi ne shi ma kan annabawa. To za mu tsaya a nan insha Allah, sai darasi na gaba sai mu tashi akan muhalunil kadhibu wal manhiyu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi.